Hare-haren da aka kai wasu makarantu a jihohin Kebbi da Niger. A wata takarda da aka yi kyau shugabannin makarantun da ita ranar Juma'a, mai ɗauke da sa hannun daraktar kula da makarantun sakandare a ma'aikatar ilimi ta ƙasa, Hajiya Binta Abdulkadir, ta ce ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya makarantun na ɗan lokaci saboda ƙalubalen tsaro da ake fuskanta wasu yankuna na Najeriya. Tun da abin ya shafa sun haɗa da waɗanda ke Zaria da Daura da Sokoto da Potiskum da Ikara Akoko da Abaji da sauransu a sassa daban-daban na ƙasar nan. Gabanin umarnin gwamnatin tarayya na rufe makarantun haɗaka guda 41 ke faɗin Najeriya, jihohin Filato da Katsina ma sun ba da sanarwa da rufe ɗaukacin makarantu da ke yankunan saboda na rashin tsaro. A jihar Filato, hukumar kula da ilimin bai ta jihar Subeb ta ce an ɗauki matakin ne domin kare ɗalibai daga duk wata barazanar tsaro da ka iya tasowa. A wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na hukumar Richard John Samanje fitar, ya bayyana cewa rufe makarantun ɗan lokaci ne amma kuma wajibi ne saboda yanayin tsaro. Jihar Katsina kuwa, kwamishinan ilimi na makarantun firamare da sakandare Yusuf Jibiya ya ce sun ɗauki matakin ne domin tabbatar da tsaron ɗalibai da malamai, yayin da hukumomin tsaro ta da sabbin matakan inganta tsaro da aka bullo da su a faɗin jihar. To nan kuma ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN reshen jihar Neja ta tabbatar da cewa akalla ɗalibai 205 da malamai 12 ne 'yan bindiga suka sace daga makarantar St. Mary's Catholic da ke Kafafiri, karamar hukumar Agwara da Subahin jiya Juma'a. Shugaban ƙungiyar CAN na jihar Mr. Reverend Bulus Dawa Yohana shine ya bayyana adadin mutanen da aka sace. Ya ce wasu daga cikin yaran sun tsere yayin da aka kai wannan farmaki, yayin da iyaye ke ci gaba da zuwa su tafi da 'ya'yansu gida sakamakon rufe makarantar da aka yi baki ɗaya. Gwamnatin tarayya ta ce bata musanta yawan kashe-kashen rayuka da ake a faɗin ƙasar nan ba, amma kuma tana ɗaukar muhimman matakai domin magance ƙalubalen tsaro a Najeriya. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana haka yayin wata hira da aka yi da shi ta cikin shirin siyasa a yau na gidan talabijin na Channels a ranar Juma'a. Ya ce wasu daga cikin kashe-kashen na faruwa ne saboda rikice-rikicen addini da ƙalubalen tattalin arziki da kuma rikice-rikicen ƙabilanci da suka daɗe suna faruwa musamman a yankin tsakiyar Najeriya. Idris ya ƙara da cewa babu wata gwamnati da za ta amfana da barin irin wannan tashin hankali ya ci gaba da faruwa. Yana mai da cewa shugaban ƙasa na cikin damuwa ƙwarai da gaske kan duk wani rai da ake rasawa a Najeriya. To mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya isa birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu domin wakiltar shugaban ƙasa Bola Tinubu a taron ƙungiyar ƙasashen G20. Tun da farko dai shugaban ƙasa Tinubu ya soke zuwa wajen taron ne saboda samun rahotannin tsaro biyo bayan sace ɗalibai kenan mata a Kebbi da kuma harin da aka kai wa masu ibada majami'ar Christ Apostolic da ke garin Eruku na jihar Kwara. A wata sanarwa daga hakin mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nkwocha fitar, ya ji Shettima ya tattauna da shugabannin ƙasashen waje da kuma manyan abokan hulɗa kan batutuwa da suka shafi tattalin arziki da tsaro da sauyin yanayi da sauran muhimman al'amura a yayin wannan taro. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ɗauke jagoran ƙungiyar IPOB da gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja zuwa gidan gyaran hali na Sokoto. Lauyan Kanu Aloy Ejimakor shine ya bayyana sauya wurin da ake tsare da Nnamdi Kanu ranar Juma'a domin ƙara samun kulawa ta musamman. Wata majiya daga hukumar DSS wadda ta buƙaci a sake sunanta a tabbatar da ɗaukar wannan mataki. Nan kuma ta babbar kotun tarayya da ke Abuja ta amince da wasu fayafayen bidiyo guda uku da hukumar DSS ta gabatar a matsayin shaida a shari'ar da ake wasu mutane guda biyar da ake zargi da kai harin bam a ginin ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya na Abuja a shekarar 2011. Mai shari'a Emeka Nwite ya sanya ranar 5 ga watan Disamba domin ci gaba da wannan zama, inda za a kunna bidiyon domin tantance zargin waɗanda ake tuhuma bayan da suka yi kirarin cewar tilasta masa hukumar ta wajen bayar da jawabansu. Harin da aka ginin ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Abuja ranar 26 ga watan Agustan 2011 ya halaka mutane 20 da jikata fiye da guda 70. Yawan masu ɗauke da cutar siga a nan Kano na ƙaruwa sannan a hankali, inda manyan asibitocin tarayya da na jiha ke ci gaba da samun yawan marasa lafiya da ke fama da wannan matsaloli da suka shafi cutar ta siga. Masana sun ci hasashen da hukumar lafiya ta duniya ta yi na cewa yawan masu fama da cutar siga a Afirka Zai iya karuwa daga miliyan 24 zuwa miliyan 60 nan da shekarar 2050. Daga samun rama mai tayar da hankali sai ciwo shafe shekara da shekaru bai warke ba da kuma tashin kuɗin magani, iyalai da dama ce suka fara jin tasirin wannan cuta. A rahotonmu na musamman a wannan mako, wakilinmu ya yi duba kan yadda masu fama da wannan cuta ta siga ke gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum da kuma da cutar ke ƙara yaɗuwa a nan Kano. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban rahoton nasa.
Sa'idu Muhammad, malamin makarantar gwamnati da ke zaune a Rimin Keɓe, wanda aka gano yana ɗauke da cutar ciwon sukari tsawon shekaru 5 da suka gabata, yanzu yana fama da cutar mantuwa sakamakon doguwar gwagwarmayar da ya sha da wannan larurar.
Akalla na kai shekara 5 zuwa 6 na gano ciwon. Ya taɓa mun ƙwaƙwalwa saboda wani lokacin ma ba na iya bacci sosai. Ni malam makaranta ne. Kada albashin yan karɓa kwana 3, kwana 4, kwana 5 albashin ya ƙare. Ina zuwa wani lokaci, wani lokacin kuma nan abinci ne ta mani suka ɗaga min gaba.
A ɓangaren Ibrahim Aliyu mai shekaru 55 wanda ke gudanar da gidan wanka a kasuwar Ƙofar Ruwa, manyan raunuka a kafarsa da dama sun ki warkewa tsawon kimanin shekaru 20 duk da miliyoyin nerori da ya kashe wajen neman magani. Bayan siyar da yawancin dukiyoyinsa, Ibrahim ya koma magungunan gargajiya a matsayin zaɓinsa na ƙarshe.
Na kai shekara 20 ina fama da wannan matsala, kuma maganin da nake yi a yanzu haka ya fi ƙarfi a na gargajiya, saboda shi maganin yana da tsada kuma. Wata 6 a kwance da aka yi na asibitin ana auna a sigan ya hau.
Wahalar kai kilo 120, amma yanzu ya ragu zuwa kilo 75 bayan shekaru da ya sha yana fama da wannan cutar.
Tsadan magani kuma lokaci zai zo ma baka da kuɗi, shine babban damuwa da mutum yake ciki. Ni da na hawa Highlander yanzu kaga ban da komai, duk ire-ire wannan ne kaga ya hana ka aikin ka, kuma na hannunka yana ci mai zuwa aiki. So sometimes zaka jikinka very weak, to dole ne ka haƙura da zuwa shi saboda ka zauna lafiya.
A gefe guda kuma Usman Haruna kafafunsa kan yi masa nauyi wajen tsayawa ko kuma tafiya duk lokacin da sukarinsa ya hau.
Suga da yana hawa mu ko da yaushe, wani sa ka samu abincinsa, wani sa ka samu magani, wani sa ka rasa. Kai ta fama da zama haka sai sauƙi daga wajen Allah. Da ni mai jiki ne sosai, amma yanzu ga yanda ya maida ni. Wata rana kafan kai fashe ya fita kurji ya yi ciwo, haka muke da fama da shi. Amma akwai lokacin da ko mashin za hau masu yan rige ba na iya tsayawa sai dai kwanciya ya hau sosai. Da masu ƙarfi inda tallafi a tallafa mana saboda muna cikin yanayi gaskiya.
Waɗannan ƙalubale sun zo daidai da rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya WHO wanda ya nuna cewa sama da mutane miliyan 24 ke rayuwa da cutar sukari a nahiyar Afirka, kuma ana hasashen za su iya kaiwa miliyan 60 nan da shekarar 2050. Rahoton ya yi gargaɗin cewa jinkirin neman magani kan jawo matsaloli masu tsanani irin su makanta, ciwon koda da shanyewar ɓarin jiki ko ma ta kai ga yanke kafa baki ɗaya. Ƙididdigar Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta nuna cewa sama da mutane miliyan 12 a Najeriya na fama da wannan cuta. Binciken Arewa Rediyo ya gano cewa asibitin koyarwa na Malam Aminu kaɗai ana samun masu wannan larura aƙalla 20 a kowane sati, yayin da ake samun cunkoson akalla marasa lafiya 150 a duk ranar Alhamis wanda suka zo ganin likita. Yayin da yake yin sharhi, Farfesa Andrew Uloko, ƙwararren likitan cututtukan ciwon sukari a asibitin koyarwar na Malam Aminu Kano, ya ce karuwar adadin marasa lafiya na nuna yadda cututtukan da suka shafi abinci ke karuwa a jihar Kano.
Motsa jiki yana da muhimmanci, cin abinci mai inganci yana da muhimmanci, yin amfani da wasu mayagun ƙwayoyi wanda ba likita ya ɗora mutum a kan shi ba, a bar yin haka ɗin. A kawar da duk wani abu da zai kawo ajiye kitse a jiki ko yawan kiba, ko kuma mutum in ya ji wani irin ciwo wanda bai san kan shi ba, ya yi maza maza ya je asibiti ya samu likitoci a auna shi a san menene yake faruwa.
Farfesa Uloko, wanda shine shugaban ƙungiyar Endocrine and Metabolism Society ta ƙasa, ya yi kira da a kawo tallafin da zai rage kuɗin magungunan masu cutar ciwon suga domin rage nauyin da yake kan marasa lafiyan.
Kiranmu shine a mai da hankali kan duba harkan lafiyan ɗan Najeriya, musamman cututtuka wanda ake ce musu non-communicable diseases, kuma diabetes yana daga cikin muhimman wayannan cututtuka ɗin nan. A kawo taimako ta hanyar magunguna, kuma a kawo hanyoyi wanda za a yi rigakafin ta kar ma a kamu da shi, kuma wayanda suka kamu da shi ɗin a san yadda za a ba su magunguna masu inganci a cikin sauƙi, yadda za su samu lahiya su koma bakin aikinsu.
Masana harkokin lafiya sun yi nuni da cewa yin gwaji da wuri, cin abinci mai kyau, rage amfani da siga da kayan zaki na daga cikin manyan matakan kare kai daga wannan cuta da kuma sarrafa ta. Domin rage yawaitar wannan cuta a jihar Kano, kwamishinan lafiya ya ce gwamnatin jihar ta faɗaɗa ayyukan tantance cutar ciwon siga a cibiyoyin kiwon lafiya 310 tare da samar da kayan agajin gaggawa kyauta ga masu wannan larura a matakin farko.
An faɗaɗa cibiyoyi da suke binciken wannan cuta wanda da guda 52 ne kawai, amma daga zuwan wannan gwamnati an maida waɗannan santoci guda 310. Sannan akwai magunguna wanda ake bayarwa har da allura wadda yara ƙanana masu fama da cutar diabetes type 1 suke amfani da ita. Duk a yanzu haka muna amfani da wannan kuma muna bayarwa.
Ga mutane irin su Sa'idu, Ibrahim, Musa da Usman, kowace rana fafutuka suke domin su rayu. Kana kuma labarin na tunasar da mu cewa cutar ciwon siga gaskiya ce kuma tana yaɗuwa, amma kuma ana iya magance ta.
Albishirinku abokan kasuwancinmu birni da ƙauye, gida da waje. A yunkurin sauƙaƙa mu'amala, Yahuza Suya Spot Nigeria Limited sun ƙara buɗe sabon katafaren reshe a Maiduguri Road cikin birnin Kano. Ina matafiya, ina ma'aikata, ina 'yan kasuwa, ina masu tarurruka na gida da taro na musamman. Yahuza Suya Spot Nigeria Limited na ƙara kusanto da harkokinta kusa da ku. Kamar yadda kuka sani, muna nan da sassan dagwalon kaji, tsire, kundu, hanta, koda. Muna da dambun nama da dambun kaza, sannan ga kilishi. Muna da kayan sanyi na gida da na kamfaninnika masu sanyaya zuciya. Wannan katafaren reshe yana nan a Maiduguri Road, lamba 61-62, junction din gidan man Aliku, kwanar Magi, cikin birnin Kano. Don ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08036511360 ko kuma 07067148844 ko kuma 07056793390. Dana shara dakwalan kaji sai Yahuza Suya Nigeria Limited. Sai kun zo.
Sabon al'ummata akan Najeriya.
Cimma sahihin ci gaba a fannonin lafiya, ilimi, tsaro, samar da ayyuka, sana'o'i da haɓakar tattalin arziki a Najeriya ba buri ba ne gagararre a rayuwar mu ta yau. Bakin zaren na nan a dukkanin ƙananan hukumominmu. Idan muka ba da cikakken goyon baya ga ƙananan hukumomi domin cin gashin kansu, daga nan ne ƙananan hukumomin za su kasance masu cikakken iko wajen karɓowa da sarrafa kasansu na arzikin ƙasa, tare da sauke haƙƙin al'ummominsu yadda ya dace kuma ta inda ya dace kai tsaye. Ƙananan hukumomi su ne mafita mafi kusa da jama'a, tushen bunƙasar Najeriya, amincewa da cin gashin kan ƙananan hukumominmu bisa riƙon amana da sanin ya kamata. Bayar da taku gudunmuwar ta amsa amo da muryoyi bai ɗaya domin ganin hakan a yau. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar sasanta takaddama da cigaban al'umma DRDI DAG da haɗin gwiwar Nigeria Civil Society Situation Room da kuma tallafin FCDO.
Ma'anar shugabanci al'ummar da ake yi wasu samu 'yanci. Ƙasar mu tana buƙatar
Hukumar kula da allunan tallace-tallace da dangoginsu, wato Kano State Signage and Advertisement Agency KASA, na kira ga dukkanin masu allunan tallace-tallace, wato billboard ko kuma signboard, alamun talla a jikin ofis ko kuma rumfar kasuwa, shagon sana'a ko a jikin motoci ko gine-gine da aka yi wa fentin talla a ko ina suke a faɗin jihar Kano da ƙananan hukumomin jihar 44 da su garzaya wannan hukuma domin yin rijista da ita da kuma neman sahalewa daga gare ta, kasancewar ta hukumar da doka ta baiwa damar kula da waɗannan fannoni a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Hukumar na jan kunne ga masu ɗabi'ar saka allunan talla ko na siyasa ba tare da neman sahalewar hukumar ba. Hukumar ta himmatu domin ganin ta tsabtace wannan fanni. Ku ziyarci hukumar KASA a ofishinta na wucin gadi da ke ofishin hukumar tara kuɗaɗen shiga na jihar Kano, lamba 2 Bank Road, ko a kira lambar waya 08066078753 ko 08064891110. Kiyaye doka shine wayewa. Abu doka kawai a zauna lafiya. Wannan sako ne daga hukumar KASA ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar Kwamarat Kabiru Sa'idu Dakata.
To madalla, barka da daga sashin talla. Bara mu tsallaka ƙetare, inda wani jirgin yaƙi na Indiya ya mummunan hatsari yayin wani bikin baje kolin fasaha jiragen sama na Dubai a ranar Juma'a. Lamarin da ya sanadin mutuwar matukin jirgin a gaban ɗauran jama'ar da suka halarci bikin baje kolin. Jirgin, wanda ake kira Tejas, an kera shi a India, inda jim kaɗan bayan tashin sai fara wuntsulawa a sararin samaniya kafin daga bisani rikito ƙasa ya kuma kama da wuta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
'Yan kasuwa a Abuja sun koka kan ƙarancin masu sayan kayan su duk da rahotannin da ke nuna cewa farashin kayan abinci ya sauka a Najeriya. Da suke ganawa da wakilin wasu 'yan kasuwa da ke kasuwar Kubo sun ce yawancin kayan lambu suna lalacewa saboda ƙarancin masu saye. To a ɓangaren na wasanni, rahoton na tabbatar da cewa ɗan wasan gaba na Manchester United Benjamin Sesko zai yi rashin buga wasanni kenan wasu 'yan makonni sakamakon raunin da ya ji a gwiwarsa, kamar da mai horas da ƙungiyar Ruben Amorim ya bayyana a ranar Juma'a. Ran katakab labaran sun kammala, sai dai kafin in sallama ga bitar kanunsu. Gwamnatin tarayya ta rufe makarantun haɗaka na Unity 41 da ke faɗin Najeriya saboda dalilai na tsaro. Ƙungiyar Kiristoci kan ta tabbatar da sace ɗalibai 115 da malamai 12 a harin da 'yan bindiga suka kai wata makaranta a jihar Naija. Sannan hukumar tsaro ta farin kaya ta ɗauke jagoran IPOB Nnamdi Kanu daga gidan yarin Kuje da ke Abuja zuwa Sokoto. A ƙetare, wani jirgin yaƙin Indiya ya mummunan hatsari yayin da ake baje kolin fasahar jiragen sama a birnin Dubai. Babbar magana agola ya mari mai gida. Babbar magana agola ya mari mai gida, kar maganar kenan wannan rana. A madadin Sandra ta shirya su, Kamal Ɗin ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, barka da sahiya.